Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Tarayyar Turai ta ce za ta gabatar da sabbin ƙa'idoji masu tsauri na samun biza ga 'yan Rasha, a yayin da ake ci gaba da samun aika jirage marasa matuƙa daga Rashar zuwa cikin ƙasashen Turan da kuma wasu ayyukan zagon ƙasa bayan kusan shekaru 4 ana yaƙin Ukraine. A ƙarƙashin sabbin dokokin, za a daina baiwa 'yan Rasha bizar shiga ƙasashe da dama a lokaci guda, kuma wajibi ne su nemi takardar izinin shiga a duk lokacin da za su yi tafiya zuwa ɗaya daga cikin ƙasashen da ke tarayyar. Sai dai sabbin matakan ba za su shafi wasu 'yan jarida masu zaman kansu ba. Shugabar kula da harkokin ƙasashen waje ta tarayyar, Kaja Kallas, ta ce babu yadda za a yi su soma yaƙi kuma su tunanin za su rinƙa yin tafiye-tafiye cikin sauƙi. Aƙalla mutum 50 sun jikkata bayan wani abu ya fashe a wata makaranta da ke Jakarta, babban birnin Indonesia. Ɗalibai da malamai na tsaka da sallar Juma'a ne a lokacin da abin ya fashe. Rahotanni sun bayyana cewa mutum uku na cikin mawuyacin hali. 'Yan sanda sun tabbatar da cewa wanda ake zargi da kai harin, mai shekara 17, ɗalibi ne a makarantar. An soma bincike game da rayuwarsa da kuma gano musabbabin kai harin. An kuma gano wasu abubuwa masu kama da bindigogin wasa a wurin da abin ya faru. Ɗaya daga ciki na ɗauke da wani rubutu da ke nuni ga wani harin ƙin jinin musulmi a New Zealand. Gwamnatin Sudan ta yi kira ga ƙasashen duniya da su ba ta tabbacin cewa mayaƙan RSF za su mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da suka amince da ita kafin ita ma ta amince. Fatan da ake da shi na tsagaita fada ya dusashe saboda rahotannin hare-haren jirage marasa matuƙa kusa da wani sansanin soji da cibiyar makamashi kusa da babban birnin ƙasar Khartoum, wanda sojojin ke da iko da shi. Jakadan Sudan a Afirka ta Kudu ya ce a baya 'yan tawayen RSF ɗin ba su mutunta yarjejeniyoyin da aka yi ba, illa ma sun yi amfani da damarmakin ne wajen ƙwace wasu yankuna. Bangarorin biyu na shan matsi daga ƙasashen duniya kan su amince da yarjejeniyar tsagaita wuta domin bayar da damar shigar da kayan agaji na watanni 3, daga bisani kuma a amince da tsagaita wuta ta dindindin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Hungary Viktor Orban ya isa birnin Washington, inda zai gana da Shugaba Trump a karon farko tun bayan da aminin nasa ya dawo fadar White House. Gabanin tafiyarsa, Mr. Orban ya ce zai nemi a ɗage takunkumi da Amurka ta sanya kan man Rasha da ake shigarwa ƙasarsa saboda yaƙin ta da Ukraine. Hungary ce babbar ƙawar Moscow a Tarayyar Turai, kuma har yanzu tana dogara ne kan man Rasha, sai dai Amurka na so ta daina yin hakan. Wani jami'i a yankin Tigray na Habasha wanda ke fama da tashe-tashen hankula ya shaidawa BBC cewa gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da harin jirgi mara matuƙi kan tsofaffin 'yan tawaye a yayin da ake ci gaba da fargabar za a sake tsunduma yaƙi. Rahotannin sun bayyana cewa harin, wanda har yanzu BBC bata tabbatar da sahihancin kai shi ba, ya yi barna amma ba mai yawa ba. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan da jami'ai a yankin Afar suka zargi dakarun Tigray da ƙwace ikon wasu ƙauyuka da kuma kashe fararen hula. Wannan ne arangama na farko tsakanin gwamnatin Habasha da 'yan tawayen Tigray tun bayan da ɗaya daga cikin rikici mafi muni a Afirka ya kawo ƙarshe shekaru 3 da suka gabata. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ƙasar Sudan. Gwamnatin Sudan ta ce tana buƙatar tabbaci daga ƙasashen waje kan cewa RSF za ta mutunta tayin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka batar a baya-bayan nan kafin su amince da ita. Wannan na zuwa ne dai bayan rahotannin da ke cewa an kai har-haren jirage marasa matuƙa birnin Khartoum sa'o'i kaɗan bayan 'yan tawayen na RSF sun sanar da amincewa da dakatar da buɗe wutar domin shigar da kayan agaji wadda Amurka ke jagoranta. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Da yake jawabi a wani taron manema labarai a birnin Pretoria, jakadan Sudan a Afirka ta Kudu ya ce lokaci ya yi wuri ƙasarsa ta mai da martani ga ƙudurin tsagaita wuta na Amurka. Jakada Usman Muhammad ya faɗa wa BBC cewa mayaƙan RSF ba su mutunta yarjejeniyoyin tsagaita wuta da aka cimma a baya ba. Ya ce RSF ta yi amfani da tsagaita wutan ta ci gaba da mamaye yankuna tare da kai hare-hare kan dakarun gwamnati.
A cewar Jakada Usman Mohammed, shugabannin RSF ba su da cikakken iko kan mayaƙansu, ciki har da sojojin hayan da ke musu aiki. Don haka ya ce Sudan za ta buƙaci tabbacin ƙasashen duniya, ciki har da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wadda ake zargi da marawa RSF baya. A lokaci guda kuma a can Sudan, an ba da rahotannin fashewar bamabamai a Khartoum da kuma birnin Atbara cikin jihar River Nile. Duk biranen biyu na ƙarƙashin ikon dakarun sojin Sudan. RSF da rundunar sojin Sudan zuwa yanzu ba su ce uffan game da har-haren ba. Sai dai an sha zargin rundunar RSF da kai har-haren jirage marasa matuƙa kan yankunan da ke hannun sojoji. A jiya Alhamis, RSF ta sanar cewa ta amince da ƙudurin tsagaita wuta bisa muradan jin ƙan Adam, wanda Amurka da manyan ƙasashen yankin suka shiga tsakani. Rundunar sojin Sudan a hukumance bata mai da martani ga ƙudurin ba, amma a makon nan babban hafsar rundunar sojojin da sauran jami'an Sudan sun ce yaƙi da RSF zai ci gaba.
A gaida Muktari Adamu Bawa, to yanzu kuma shirin bari ya nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar China ta jaddada ƙudurinta na taimakawa Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci domin tabbatuwar zaman lafiya a ƙasar. China dai na sake martani ne ga barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da yi wa Najeriya na ɗaukar matakan soji akan zargin ƙasar na wato na bari ana aikata kisan ƙare dangi kan Kiristoci. Jakadan China a Najeriya Yu Dunhai, a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X bayan gana da babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, ya ce ƙasarsa za ta tsaya wa Najeriya. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ambasada Wu Dunhai ya ce tun ziyarar da shugaba Tinubu ya kai China da halartar taron haɗin kan Afirka da China a Beijing a bara, aka samu ingantuwar alaƙa, fahimta da haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu ta fannoni daban-daban, musamman fannin tattalin arziki, walwala da kuma inganta rayuwar al'umma. Ya kuma jaddada cewa kalaman da ma'aikatar harkokin wajen China ta bakin kakakinta Mao Ning na sake jaddada goyon bayan China ga gwamnatin Najeriya wajen jagorancin al'ummarta da ci gaba mai ɗorewa bisa tsari na doka a matsayinta na ƙasa mai cikakken 'yanci. Ya ce China za ta kalubalanci duk wata ƙasa da za ta yi ƙoƙarin katsalanda a harkokin cikin gidan wata ƙasa ta hanyar amfani ko fakewa da addini ko 'yancin ɗan adam. Sannan ya ce ba za su lamunci barazanar takunkumai ko amfani da ƙarfin soji ba. Dunhai ya kuma ce China za ta yi amfani da duk wani ƙarfinta wajen taimakawa Najeriya ta shawo kan matsalolin tsaronta da yaƙi da 'yan ta'adda da tabbatuwar zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar baki ɗaya. Wannan na zuwa ne bayan a jiya Alhamis shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake nana da cewa ƙasarsa ba a zaune take ba, tana iya ƙoƙarinta da nuna jajircewa wajen shawo kan 'yan ta'adda. Sannan ya sanar da cewa yana tuntuɓa da amfani da hanyoyin diflomasiya wajen samun dabarun cimma nasara. Shugaba Tinubu a taron da ya yi da ministocinsa jiya a Abuja ya ce gwamnatinsa na aiki tukuru da ba da fifiko wajen zaman lafiyar al'ummar ƙasar da kuma farfaɗowar tattalin arzikinta. Shugaban ya amince da cewa akwai tarin ƙalubale da Najeriya ke fuskanta, kuma ya san akwai jan aiki a gaban gwamnatinsa. Sai dai kuma ba yanayi ne da zai gagari gwamnatinsa ba da kuma tabbatar da haɗin kan al'ummarsa domin nasara a yaƙi da 'yan ta'adda da gina ƙasa nagartacciya mai jajircewa ba tare da nuna bambanci ko wariya ba. Wannan shine karo na farko da shugaba Tinubu ya fito fili ya yi martani tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya soma aika wa Najeriya saƙon barazanar amfani da ƙarfin soji da katse duk wani tallafi da Amurka ke baiwa ƙasar kan zargin cewa mayaka musulmi masu ikirarin jihadi na kashe Kiristoci a Najeriya. Tuni dai gwamnatin Amurka ta fitar da tsare-tsare ko shirinta na ƙaddamarwa Najeriya muddin gwamnati bata ɗau mataki ba, zargin da Najeriya ta musanta.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To kan wannan batu ga wannan sanarwar.
Farkon makon nan ne shugaba Donald Trump na Amurka ya jaddada barazanar ɗaukar matakin soja akan Najeriya bisa zargin ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Najeriya dai cikin babban murya ta musanta wannan ikirari. Duk da haka barazanar ta ci gaba da jan hankula a ciki da wajen ƙasar.
Matar shugaban ƙasa na Najeriya Kirista ce, sakataren gwamnatin tarayya na Najeriya Kirista ce, shugaban tsaro na DSS Kirista ne. Tsakani da Allah, in mutum yana da hankali ya zo da tunani, duk waɗannan Kiristoci ana kashe Kiristoci a Najeriya, ba za su kare Kirista ba.
To kowane tasiri hakan zai yi ga hulɗar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu?
Najeriya ba ƙarƙashin Amerika take ba. Najeriya ba tana dogara a rayuwanta saboda Amerika ba. Don haka Amerika ba ta da dalili ko kuma Donald Trump ba da dalili ya zo yana threatening Najeriya wai zai kawo sojoji.
Sannan mecece mafita ga Najeriya? Wannan na cikin batutuwan da za mu tattauna kansu cikin shirinmu na Ra'ayi Riga a wannan mako.
Za mu gabatar da wannan shiri da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar na dare kenan, da fatan za ku aiko da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. To har yanzu muna Najeriya, inda 'yan majalisar wakilan ƙasar suka Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai wa Honorable Jafar Muhammad Ali, mai wakiltar Borgu da Agwara na jihar Niger. 'Yan majalisar sun bayyana harin na kwantan bauna da abin takaici, wanda ya sanadiyar mutuwar jami'an tsaro da dama waɗanda ke tare da jerin gwanon motocin da suke wa ɗan majalisar rakiya akan hanyar Luma zuwa wato Babanna. Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗan majalisar wakilan Najeriya ne mai wakiltar Rano da Bunkure a jihar Kano. Ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Zubairu Ahmad.
Irin waɗannan hare-hare ba wai kawai 'yan majalisa ake kaiwa ba, kusan ya zama kusan abu na yau da kullum ana tare 'yan Najeriya a gurare daban-daban makamancin irin wannan abin da ya faru. Kuma shi Honorable Jafar Barguda, Allah ya sauka mishi da wannan abu da sauran waɗanda ma suka rasu a wannan hari. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kare hare-hare da ake ma al'umma daban-daban, wasu a ƙauyuka, wasu a kan hanya, wasu a cikin birane.
Honorable Toko, akwai wani ƙarin bayani za ka yi akan halin da shi Honorable Jafaru yake ciki yanzu?
Allah ya sa kamar muka samu rahoto cewa ba su iya samun shi ba, Allah ya kuɓutar da shi. Yanzu nan ma na kira shi, ban iya samun sa mun yi magana ba. Amma dai alhamdulillah in ka ji shiru.
Kasancewa wannan matsalar ta tsaro gashi har tana shafuwar ku wakilan jama'a haka. Ya kuka ji kamar da haka ɗin ganin abin ya kai wannan?